Tambaya.
To, minti 10 shi ne tambayar. Yanzu wannan zance da ya ɗauko, an ce minti 10, ita nake ta maimaita ta, a ɗauke ta ita kaɗai a tauna ta. Bamaguje, inda zan tambaye shi bai mai bamagujen da Larabci, na san bai sani ba. Kwarkwasa da suke cewa, wataƙila nan duk a Larabci sai dai na gaya musu ita ga su. Me kwarkwasa a Larabci? Sanda ka ce ba abu, an ce bamaguje, to faɗi me bamagujen kaji babu. Hadisi ne na kawo wannan ɗan taɓatin da shine na farko, kuma a tsari na gashi shine na farko. Yanzu sai in jero haka na ci za a yi. Hadisi ne 5163 cikin Bukhari, ka iya buɗe naka. 5163 ya koro, ya ce gashi gashi an yi bikin na Zainab, Annabi ya zo ya tadda mutane su fita su dawo, su fita su dawo, shi da Annabi, mutane sun ƙi fita. Ƙarshe Annabi dai ya nuna, ya sa aka nuna musu kunyar su yake ji, yana son ya kaɗaita da iyali, suka fita. Mu tafi mahallin shahidi. Ya ce sun makarajar nabiyu na wal hujurati wa kharajtu fi isrihi fa qultu innahum qad dhahabu faraja. Naje na ga mai jama'a duk sun fita, ba kowa yanzu sai amaryarka. Faraja wa dakhala baita wa arha sitira wa inni la fil hujra. Ya dawo shiga ɗakin, ya saki, ka ce labule, ka ce rufe ƙofa, duk ɗaya ne. Ya saki, ma'ana dai kaɗai ce. Wa inni la fil hujra, ni kuma ina ciki, wallahi wallahi. To nan gaskiyar magana, a sanin mu arna ne suke wannan, arna ma ba sa yi, matan aure su saki labule. Ka ce a ba wannan ake nufi ba, sai in ce ai akwai karo yana nan kashi kashi da yake cewa a Buharin da ya taho zai shiga cewa da shi koma, sai ya saki labule, sai aya ta sauka ta cewa ku daina shiga wajen Annabi lokaci kaza da lokaci kaza. Tana nan a Buharin. Wannan kuma lafil hujrati gata karo ne. Ya ce wallahi ina ciki. To tambayar da nake son mai a jawabin da zai mun, tare da munin wannan maganar wadda Bukhari kaɗai ya ruwace ta duk duniya, a ƙare ni gani ga su inda ɗalibai na ne yau ba a cikinsu nake ba, duk duniya ba ita. Ni ina cikin ɗakin ya saki labule da matarsa amarya, ya sai da kuma ya bari kowa ya fita, shi ba a son a ya fita kenan. Kuma ya fita, ya faɗa wata ruwayar, na zo zan shiga kamar da na saba shiga. To tambaya ta ta farko, shi isnadin nan za a ga ta'alikinsa Bukhari ya ce ƙala Ibrahim ibn Dahman an Abi Usman wasu muhul ja'adu an Anas ibn Malik ƙala, ya korota. To wallahi tallahi billahi kaga Annabi akai wannan isnadin kirkirarre ne, na bi shi, isnadai ne uku aka murɗe su, kuma dole wannan ya buƙaci lokaci na fitar, kuma wanda yake a cikinsu malaman hadisi ne a Saudiya suka yi su kalubalanci ne, murɗa su aka, isnadai ne guda uku, shi matanin isnadai ne guda uku aka murɗa. Ga Ibn Hajar na taho da shi da ake a tambayi magabata, baki uku yayi kan tabbatar da isnadin, baki uku yayi. Abin da ya faɗa a Fathul Bari, wannan hadisi saboda Buhari shi kaɗai roce shi duk duniya, Annabi ya ce, Anas ya ce ya kaɗai ta tare da Annabi sadda ya tare da Nana Safiya, Nana Zainab afuwa. A nan cewa yayi ai lallai ana wani malami ya gaya mu Nasa'i ya ruwaici wannan hadisi shi ma. A nan sai ya ce wannan hadisi yana a cikin wato Annukat kenan, Annukatu Ziraf, wanda da lokaci kamata in buɗe karanta reference in ja inda an mun adalci ta lokaci. Me ya ce? Akhrajahu sin aidan fil manaqib fil kubra an Ahmad ibn Hafs an Abi Ibrahim Dahman an Abi Uthmana wa bihi, da wannan lafazi na Bukhari, wa inni la fil hujrati, wanda shine na kira maguzanci, shine kuma ɗabi'un arna a ce a kaɗaita da iyali da wani ko maguza ba mu san sani ba, dan dai misali ne, ba da abin da za ka sai da wannan. To bihi ɗin nan ga Taghliqut Ta'liq a nan kuma ya ce ya duba iya bincikensa bai samu lafazin ba. Waɗannan su ne in ne wannan bayanin a ce na taɓa su. A nan ya ce an ba shi labari, kuma taɓa wadda ake cewa na yi ga aini.
Ƙaryata shi yadda nake faɗa. Ya ce wannan faɗar maganar da ya ba mu san inda ya ji ta ba, ya gaya masa. Da da lokaci buɗa zan karanta. Ya koro, ya ce in wane yake nufi ya gaya mai, ba a haife shi ba lokacin. Waɗanda sifar da ya bayar duk ya koro masu sifar, ya ce bai gamu da su ba. Gata ya ƙaryata shi. Kuma nan ya ce an ba shi labari, nan ya ce bihi. Nasa'i ya ruwaci wa inni lafil hujrati. A nan ya ce bai taɓa ganin hadisin ba banda a Bukhari. In na faɗa su ce na zage su, amma ba a ga me ya faɗa wa ma'aiki ba a nan. Jama'a, a iya sani na, musulmi ma cikakke ba zai wannan abu ba. Da haka inda aka ce wannan abu sifa ce da an sani, su ma arnan sai mun ba su haƙuri in muka faɗa. Mu yi kan mu adalci. Yanzu wannan a gurguje na faɗa, inda na ɗan ban lokaci isasshe, to a nan ne za a gane menene munin maganar. Masu sharhi 25 ga su, inda ɗaya da ya tauna ta ina jiran su faɗan. Wa inni lafil hujrati ya suka fassara ta? Ba ɗaya da ya iya tauna ta, babu ɗaya da ya iya tauna ta. Inda shi a duba a ƙare ni, babu malami ɗaya da ya iya faɗar me ake nufi da ita, gudunta suka yi duka. To ni a gani na dole mu tsarkake Annabi, ko ba wannan matsala balle ga ta taso ana ɗauko ana challenging ɗinmu. Da haka na ci kamar ba ma guje, ban ce ba ma guje ba, kamar kuma sun mayar, kuma sun mayar na ci kuma ƙaryata su ne. To wanda ya ce ba kamar da farko me ba magujan ma da Larabci ake ci me ba magujan? Ta nake ɗabi'a ce ake ta kaskanci, sai a ce kamar ba ma al'adar Bahaushe ce, ko ashar kai a ce kamar ba ma guje. Ashar ɗin nan kawai kai ta kazama a ce kamar ba ma guje, ya shiga ɗaki da matar aure da wani. Kuma maganar bunsuru, a ce nake wanda ya auri wata ya saka dan wani ya aura, Annabi ya ce bunsuru ne. Shi wanda ya auren ya saka bunsuru ne. To ya kuma riwayoyin da inda da lokaci na dinga jero su za a ga wannan ƙaramin magana. Annabi ya yi idlaƙin wannan kalmar da kalmar bunsuru tana nan a cikin littafin hadisi, kuma sai inganta ta ga abin da bai kai 1 bisa ɗarin wannan da suke nasabta wa ma'aikin Allah ba. Saboda haka inda matsala ba a ni ba ne, a littattafan nan ne, kuma kamata yi mu kishin ma'aiki ba kishin su ba. Kuma batun waye faɗa waye faɗa, duk da da lokaci zan ɗauko wannan fassarori haka suka yi su. Wanda suka zo kuma da wani abu saɓanin wannan san rai ne, zaka ga ba zai karɓu ba a hankalci. Laka haja, laka fiya, inna fiya laka haja. Ibn Hajar haka ya faɗa, ba laifi namiji mace ta yi sha'awar namiji ta gaya masa ina sha'awarka, yana cikin Fathul Bari. Ya ce babu laifi, ya tabbatar da batun sha'awa ce. Kuma in ba dan sha'awa ba ce, ya za a ce za ta ce ma aƙalla haya'aha? Aure za a ce ma aƙalla haya'aha, ana nufin aure tana tur da ita, tur da ita, bayan aure ta magana. Kuma aure ne, mai irin aure ne za a ce tafi kwararo. Ala ayyi hal dai, magana ta gaskiya, ina ba ku shawara, in da ba laifin nan ƙaƙaba mun ake sa da ƙarfin tsiya ba, to a ɗauki topic daki daki, mu zauna da bayin Allah nan, a ɗau duk magana, in kawo dalilai na cikakku da references, su duba su su gani. In sun gamsu shikenan, in ba su gamsu ba su dawo su warware. Haka har mu gama da ta ɗaya. In mun gama ranar mun tafi ta biyu, ba laifi. Ka ayyana lokaci, ai ta zama har mu girmama annabin mu, girmama addinin mu. Ni shawarar da nake bayarwa kenan. Minti 10 10 nan kamar an tsara ni kawai, dama a zo a yi min abin da za a ce da ƙarshe baka amsa ba, saboda da za a amsa.